Idan kika suturta jikinki cikin kamala, ki sani cewa kin yi babbar ibada. Domin suturar mace ba takura ba ce ba, kariya ce a gare ta, daraja ce a gare ta, martaba ce a gare ta, kima ce a gare ta, sannan kuma ƙarin kyau ne na musamman a gare ta, sannan kuma hakan ya nisanta ta daga dukkan abin da ya kasance na cutarwa. Allah ya kusanto da alkhairi a rayuwarki, mutanen ƙwarai, mutanen kirki su so ki, sannan shi ma Allah ya so ki, sannan kuma ya ƙara miki kima da kwarjini a duk inda kika kusanta ko kuma kike son zuwa. Don haka ki yi tunani da ƙwaƙwalwarki, shin da ki buɗe jikinki mutanen banza su so ki, da kuma ki rufe jikinki Allah ya so ki, martabarki ta ƙaru, mutanen ƙwarai su so ki, ki samu abin da kike so na alkhairi duniya da lahira, sai ki zaɓa a cikin wa'innan biyun wanne ne ya fi dacewa gare ki? Shin ɓoye adonki sai ga iya muharraminki, ko kuma fallasar da kwalliyarki ga duniya cikin araha da tozarci?